Gwamnan Bauchi yana son ya tada rikicin addini a jihansa saboda siyasa. Wannan shine maudu'in huɗubanmu. Gwamnan Bauchi yana so ya tada rikicin addini a Bauchi saboda siyasa. Ku biyo ni za ku ji. Abu na biyu kafin wannan, ina sanar da malamai da za su taso su zo Bauchi saboda muhadara. To don Allah, duk wadda a baya can bai sanar da zo ba, kafin zuwa lokacin da yake magana ɗin nan, kada ya zo shi. Dalilin da yasa na ce haka, saboda in toshe wata ƙafa, kada wani malami ba mu gayyace shi ba, bai sanar da mu ba, ya taso ya zo, in wani abu ya faru ya ce ai ya ba da gudunmawa, ya samu hanyar mana gori. Ko ba ku gane ba ne? Saboda hakan nan, in baka sanar da mu ba ka tashi ka zo, to wallahi ba za ka hau mimbarin mu ka ce za ka ce wani abu ba ka dama ba. Kowa ya san wannan. Amma waɗanda suka sanar da mu tun sati da ya wuce suka ce da su zo, ba za mu hana su zuwa ba, ko a wannan sati ko a sati na gaba. Kun gane inda na sa nake magana? Ba za mu yarda mutum ya zai amfani da wannan mimbari ba, ba mu gayyace shi ba, ya zo da sunan a san shi, babu ikhlasi, babu yi don Allah, daga baya kuma ya koma ya je yana mai da raddi ko yana warware abin da ya yi. Ba za mu yarda da wannan ba, ba za mu yarda da wannan. Kowa ya ji. Akwai malaman da already yanzu hakan nan sun iso nan Bauchi saboda muhadarar da su yi a yau. To amma babban muhadarar ma da za a yi sai sati mai zuwa, insha Allah, rana ita yau. To amma kafin nan, ɗan uwa musulmi, babu laifi in bayyana muku abubuwan da suka faru da kuma suke faruwa a yanzu, don kowa ya zama ala basiratin, liyahya man hayya an bayyinatin wa yahlika man halaka an bayyina. Kafin lokacin, ina nasiha ma 'yan uwa, ku daina amfani da ƙila wa ƙala, shine rumour, yaɗa jita-jita. In kana son ka san haƙiƙanin abu, to ka samu wala yunabbi'uka mithlu khabir, sai wanda ya san abu shine zai gaya maka. Amma ka je ka yakushi labari, ka je kana ɗorarwa, baka san haƙiƙaninsa ba, baka san tabbacinsa ba, to za ka zama babban maƙaryaci. Kafa bil mar'i kadiban in yatahaddatha bi kulli ma sami. Za ka zama babban maƙaryaci, duk abin da ka ji jita-jita ka je kana yaɗawa, za ka zama maƙaryaci. Domin abubuwan nan da suka faru, akwai waɗanda sun yi ƙarairayi. Na farko, an gayyace ni, 'yan sanda sun gayyace ni tun farkon al'amarin. Da suka gayyace ni, suka kawo min leta, sai na sa counsel ɗina, lauya na, ya rubuta musu leta cewan kwanakin da aka bani sun yi kaɗan, saboda ina so in gana da counsel ɗina in shirya zuwa. Shi ne muka nemi zuwa ranar Monday da ta wuce waccan. Alhamdulillahi, suka bari har zuwa Monday. Na tashi ni da kaina, da ni da Malam Yawo Idris da Abdulmalik ya tuka mu muka tafi, iyakar ta kenan. Amma wani shashasha mara tsoron Allah ya shiga social media, wai yana cewa 'yan sanda suka zo suka kama ni. Suka kama ni a gidan uwarwa? Ni ba dan sandan da ya zo ƙofar gidana, ni da kaina na tashi na je. To ina ne aka zo a kama ni? Har yana cewa wai ai nobody is above the law, ai Malam Idris ya nuna ya fi ƙarfin doka, sai aka zo aka tilka shi aka kama shi a gidan uwarwa? Azzalimi, tsinanne, maƙaryaci. Wallahi mutane ba sa tsoron Allah. Social media ta zama center na ƙarya, center na yaɗa jita-jita, center na sharri.
Baka nan aka yi, kai ba ɗan Bauchi ba, ba ma a Najeriya kake ba, ka je kana yaɗa wannan ƙarya. Wa ya gaya maka? Su 'yan sanda su suka ce ma sun zo ƙofar gidana? Su suka gaya maka? Su suka gaya maka? Kai, a ranar da na je ma ba ma wanda ya sake kira na, ni da kaina na je. Akwai wanda ya ƙoƙarin ma cewa yake ce malam kada ma ka zo, amma ni na tashi na je. Amma ka zo ka ce a gidana aka zo a kama ni. Ko da yake mai wannan maganar mun san aƙidarsa, dole ya haka. Dama aƙida ne da ta gina kan ƙarya. Shehunan su yi ƙarya, su ma su yi ƙarya, har ba sa jin kunyar ƙaryar ma. To bayan na je, sai aka kai ni ofishin SP Mahmud. Muka je, ce ga tuhumar da ake maka. Dama kuma an kawo min letan waɗanda suke ƙara na Fityanul Islam ne, amma muna ce musu menene? Fitina Islam, dan fitinan ne.